Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana'a S Matazu. Miƙewa yayi, amma ina, jiri ya ɗebe shi ya faɗi yif. Ƙara Nafisa ta sa ta yi kansa, amma baya motsi. Da gudu ta yi waje, ta yi sa'a ta samu ƙaninsa ya shigo a ruɗe. Ganin yadda yake ciki yasa ya koma ya nemi taimakon wasu maza, suka kama shi, suka samu 'yar ƙurƙura suka saka shi, suka nufi asibiti. Kwanansa 2 yana jinya aka sallame shi, duk ya koma wani iri, sai dai ya zauna ya yi zugum. Lokuta da dama yakan tsinci kansa da jin haushin Nafisa, amma kuma sai ya tuna ai ba laifinta ba ne, shi ne babban mai laifi. Wani babun kuma sai kalmar ƙaddara ta yi masa tsaye a maƙoshi. A rana ta uku ne ya lallaɓa ya je aiki, daga bisani ya wuce gidansu. Mahaifiyarsa ya samu, bai ɓoye mata komai ba. Mama Mai Jidda mace ce mai kawaici da kunya, ta jinjina tare da yin wani ɓoyayyen murmushi. Bai zata ba sai jin muryar ta yi ta furta, ai ga irin ta nan. Sau nawa na faɗa maka cewar baka kyautata wa yarinyar nan ba, amma ka ƙeƙashe idonka ka ce ka ji ka gani, ni nawa kawai in ce Allah ya kyauta. Miƙewa ta yi ta bar shi, mamaki ya daskarar da shi a gurin. Ya jima wajen zaune, ƙarshe ya yanke tunkarar Alhaji Abubakar. Gida ya nufa, ya samu tarba mai kyau, shi yasa yake alfahari da Nafisa, ba ƙaramin kyautata masa take yi ba. Zama yayi suka ci abinci tare da taya shi maki na gwajin da yayi wa ɗalibansa. Suna yi suna hira. Jinta take tamkar wata sarauniya. Ita kan ta san cewa ta fi ƙaunar Aminu fiye da son da yake mata, tunda bai ji kunyar shaida mata ya aure ta ne saboda dijansa bata isa aure ba. Amma da ta yi haƙuri sai gashi ta samu gurbi a zuciyarsa fiye da tsammaninta. Kulawa yake bata tamkar babu Khadija a raye. Wasu lokutan takan yi tunanin to ita da bata kasance muradinsa ba yana mata haka, ina ga zaɓin sa. Shi ma Aminu tunanin da yake kenan a cikin zuciyarsa, wanda yayi daidai da haɗuwar idanuwansu. Suka saki dariya gaba ɗayansu, ya furta, ya dai? Ka san wani abu kuwa? Sai kin faɗa gimbiya. Wallahi ina mamakin kulawar da kake min duk da ka aure ni ne don rufe wata baraka taka. Shafa sajensa yayi tare da furta, Nafisatu kenan, ki lura da wani abu guda ɗaya. A rayuwa babu abin da ke tausasa zuciya sama da kulawa. Duk yadda ka kai ga ƙin mutum, matuƙar yana kulawa da kai, sai ka rage wannan ƙiyayyar. A sannu sannu zuciya ma'abociyar zafi da rashin haƙuri sai ta soma sanyaya. Babban dalilin kuwa bai wuce samun kyautatawa da kulawa ta haƙiƙa ba, a inda ban tsammace ta ba. Mamaki da zallar ƙauna da ƙoƙarin mayar da martani su ne suka taka rawa a wannan gaɓar har ya zama na mantuwa da juriya bisa ƙaddara sun samu gurbin zama sosai a cikinta. Ba dan an fi ƙarfinta ba ne a cewar mallakinta, sam ba hakan ba ne, sai dai ƙauna ta dan Allah ta dangin juna ta janyo ta tausasa, ta kuma rungumi abin da ke gabanta ko da ba ta ra'ayinsa. Allah ya sa mu dace. Ta furta tana ajiye masa murmushi a saitin kunnensa, ya kuma ji saukarsa cike da gamsuwa. Lallai ya amince Nafisa mace ce a bar tattali, amma Khadija daban take cikin ran shi. Amin sarauniya ta. Da yammaci ya shirya zuwa gidan Alhaji Abubakar. Ya yi mamakin yadda ya karɓe shi hannu bibbiyu, bai ɓata lokaci ba wajen warware masa komai. Jim yayi yana murmushi irin na manya. Daga bisani ya furta, ni kan bani da abin cewa Aminin lahi, saboda kafi kowa sanin buri na shine yarinyar nan ta yi karatu. Duba da cewa tana da wayo, ga fikira. Duk gidanmu mahaifinmu baya barin ɗiya mace karatu. Mu ma iyakar mu sakandare, mata kuma firamare. Yanzu haka daga cuku-cukun makarantar ta nake, kuma an dace cikin satin nan za ta tafi. Abin da zai fi ka jira dawowar Maddubo domin dukkaninmu ikonsa ne. Washe baki yayi yana faɗin, Abba nan kenan za ta dawo. Girgiza kai yayi alamun a'a. Makarantar kwana za ta tafi ta tudun wadar ɗan kade. Take annurin fuskarsa ya ɗauke, ya marairaice yana neman alhajin da ya bashi haƙuri tare da nuna masa zai yi wani abu a kai. Kwanaki biyu tsakani ya sake niƙar gari ya koma doguwa, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Haka ya shiga satin yana zarya, sai ya zamana ko ganinta baya samun yi. Gashi Alhaji Abubakar bai samu zuwa ba, yana gudun ya koma masa kar ya ga ya takura shi. Duk yadda ya so ya zauna da yayyinta maza sun dage kan sai Madduba ya dawo, domin sun sanar da shi cewa a gaban su yayi alƙawari. Matuƙar ba ƙanwar ce ta sauya ra'ayi ba, to ba ta da miji sai shi. Yanzu kuma ta dage kan bata yi ba, to ba su da ta cewa akan lamarin. Cikin tsakanin wannan lokuta daga shi har ita sun fita hayyacinsu, Hatta su Fa'iza sun soma tausaya wa Khadija. Abinka da riga duk nan da nan labarin auren Aminu ya baza tsakaninsu. Ko fita gagarar Khadija ta yi, saboda yadda abokan Sunusi ke yada mata habaici, ga sa'anninta duk an aurar da su, duk da matakinta na 'yar shekara 12, wasu ma sun haihu. In ta auna fitarsu da Fa'iza, domin ita ɗin ba kan wallasa ba ce, ba ta ɗaga ma kowa ƙafa. Kamar kullum tana zaune ta yi tagumi, mahaifiyarta na kaɗin nono tana cire man shanu, tana ankara da ita. Bangaren Khadija kuwa tunani take yadda Alhaji Abubakar duk budirin da aka yi bai sanar da su auren Aminu ba, sai dai babban tashin hankalinta ɗaya, yadda ya sanar da su an samu makarantarta, tana roƙon Allah ya sa ba je ka dawo ba ce. Ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da Aminu ko kaɗan, ba ta son mutum mara alƙawari, sai dai gwiwar ta kan yi sanyi idan ta tuna cewa mahaifinta ne ya ce a ɓoye mata. Ta ƙagu ya dawo ta ji daga gare shi, duk da ta san ba zai wuce watan nan ba, saboda bikin Shamsiya diyar Baba Mustapha da Fa'iza diyar Baba Umaru da za a yi. Kiran sunanta da mahaifiyarta ta yi ne yasa ta juyawa a sanyaye, sai ta sada kai ƙasa tana share hawaye. Bata tanka ba, ta miƙa mata ƙwarya mai ɗan girma. Maza ki kaiwa malam mai almajirai. Gabanta ya faɗi, ba ta son abin da zai haɗa ta da Sunusi, kuma tilasta gan shi. Dan ɗan makarantar ne, amma shi ya zama malami an daɗe da yaye su. A sanyaye ta wuce ta tafi, ta samu nasarar kaiwa, ta dawo bata haɗu da kowa ba. Sai dai tana yo kwana da za ta sada ta da gida, ta hange su kowanne da rake a hannunsu suna zaune. Takaici ya ƙume ta, ta mai da kanta ƙasa kawai. Bata ankara ba kawai ta gan shi a gabanta, idanunsa jajir yana kallanta da wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Kaucewa ta yi yasa baki ya kira ta da muryar da yana da tabbacin dole ta dube shi. Khadijatu. Lokaci ɗaya abu biyu ya dira a kwakwalwarta, tsoro haɗe da mamaki. Bakinta na rawa ta furta, "Uku duwatsun." Muskutawa yayi da niyyar gyara kwanciyar shi, ga mamakin shi idanunta biyu tana share hawaye. Ransa a ɓace ya burkito ta, suna ajewa juna numfashi. Dija magana take son yi amma kuka yayi mata shamaki. Ganin yadda ransa ya ɓaci duk sai ta ji ta muzanta. Ba za ta so hakan ba, mutumin nan yana kyautata mata daidai gwargwado. Cike da kumaji ta haɗe hannayenta duka biyan alamun ban haƙuri. Bai tanka ba amma bai fasa ajiye kallonsa a saitinta ba. Ta cikin duhun fitila ya hango tashin hankali a ƙwaryar idanunta. Ya san me take ji, ya san yadda dafin duhun ya zauna mata a zuciya. Bai isa ya hana ta tuna abin da ya wargatsa duniyarta ba, amma ba zai iya bari ta koka a gaban idanunsa ba. Alƙawari ne tsakaninsa da zuciyarsa. A hankali kamar mai tsoro ya maida kanta ta samu masauki a ma'adanar da kowace mace za ta iya alfahari da ita. Luftai tana jan numfashi da ajiyar rai, yana jin saukar kowane numfashi nata kamar mai gudun tsere. Haka ya haifar masa da wata irin kasala. Lumshe idanu ta yi kamar mai bacci. Aka ce wai fushin masoya hutu ne. Ko da Khadija ta ɗora idanunta akan Aminu sai ta ji ta cika da farin ciki, amma sai ta kame, ta aro juriya, ta yafe, ta dube shi da fuskar gizo. Aminu, me kake buƙata bayan ka gama yaudara ta? Aminu ya cika da mamaki, wato yau ba girmamawar a ce masa ankul. Ga mamakinta sai ta ga hawaye wani na bin wani kan kuncinsa. Ya gurfana kan kafafunsa yana mai neman afuwarta. Tausayi, so da kuma nadama suka shige ta lokaci ɗaya. Ita ma sai hawaye. Sun ma manta a wajen da suke, sai tafiya suka ji a bayansu. An kewaye su ana dariyar mugunta. Sanin cewar su Mahir ne yasa ɗayansu bai kalli wajen da dariyar take fitowa ba. Suka bar wajen. Tun daga ranar suka shirya tsakaninsu, sai dai ba kamar da ba. Ba ta sakin jiki da shi, musamman idan ta zauna ita kaɗai tunani take Aminu na da wata matar bayan ita, sai ta ji duk ta tsani kanta. Cikin ɗan lokaci Alhaji Abubakar ya gama komai na makarantarta, ana gobe za ta tafi, ta je gidajen yayyinta mata, duk ta yi musu sallama, washe gari suka ɗauki hanya. Ko da Madiba ya dawo ya samu labarin Khadija ta ci gaba da kula Aminu, fatan alkhairi ya yi musu kawai. Alhaji Abubakar shi ya tsaya kan komai nata tare da taimakon abokinsa Alhaji Muktar da ke zaune a garin. Haka suka baro ta, ta ci kukanta ta ƙoshi ta watsake. Sannu sannu ta soma karatunta cikin kwanciyar hankali. Tafiyar ta Tudun Wada ya shata layi tsakanin tarayyarta da Aminu sosai. Hakan bai wani dame ta ba, domin kwata-kwata ta daina ɗokinsa. Satin Khadija biyu a makaranta, ahalin Modibbo suka tashi da tashin hankali. An kwanta da innarsa lafiya lau, sai gawarta aka samu. Ba ƙaramin firgici suka shiga ba, ciki kuwa har da abokan zamanta. Mace ce mai haƙuri da kawaici ga kyautatawa.
Kowa ya koka da rashinta, ba kamar Khadija da labari ya same ta tana makaranta ta yi kuka iya kuka. Sai ranar kwana biyu ta samu zuwa sakamakon samun umarni daga shugaban makaranta. Rashin ganin gawar mahaifiyarta ya fi komai tsaya mata a rai. Rayuwar makaranta mai mai da ɗan sarki bawa. Rayuwar Khadija a makaranta wata irin rayuwa ce mai armashi. Cikin sati 2 da fara karatunta, amma da suka shiga sati na uku sai suka soma fuskantar tashin hankali. Haurowar da garada suke nan kullum gudun gardi ga tsangwama da kwacen abinci daga na gaba da su. Wannan ya haddasa wa Khadija ciwo, aka tattara ta aka dawo da ita gidan aminin yayanta sakamakon tsanani da jikinta yayi. Abin da ba su sani ba, Khadija ta samu shigar mutanen ɓoye ne sanadin gudun gardi da suke. Ta taka musu yara ba tare da sun ankare ba. Kowa ya tafi kan kewa da rashin mahaifiyarta ne ke damunta. Bayan ta warke ne yayi yunƙurin mai da ita, amma ta ce ta gama makarantar kwana. Lallashi babu irin wanda ba su yi mata ba, amma Khadija ta ƙi. Hakan ya sa mai ɗakinsa ta bashi shawarar ya sanar da mahaifanta. Washe gari suka shirya suka nufi Doguwa, ya yi wa Madduba bayani, ƙarshe ya ɗora da faɗin, Maddubo, ni ina ga tunda ta fara kada a katse ta. Makarantar da take akwai je ka dawo cikinta, mafi a'ala zan riƙe ta a hannuna idan kun amince. Madduba ya yi jim, daga bisani ya dube shi. Ban ki ta taka ba, amma ya kamata in sanar da mahaifiyarta, wato mama, da riƙonta ya koma hannunta. To ita ɗin ma bata wani ba su matsala ba, tace ta amince, kowa na mata fatan alkhairi. Lokacin da za su tafi ne yake tsokanar Khadija kan Aminu. Modibo, ni fa tun da ya karya min alƙawari ba zan aure shi ba. Ai na faɗa masa ba na son kishiya, kuma ka yi min alƙawarin matuƙar ba ni na sauya ba, ban da miji sai shi. Kuma a gabansa aka yi amma ya saba alƙawari. Don haka ka yi haƙuri Modibo, ba zan aure shi ba. Ina kula shi ne saboda ba na son na ga babba yana kuka a gabana. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi da furucinta. Haka suka yi musu sallama suka wuce. Tunda suka koma ta mai da hankali kan karatu, ba kama hannun yaro. Karatu take sosai, kasancewar gidan da take Allah bai ba su haihuwa ba. Ba ƙaramin gata suke nuna mata ba. Alhaji Mukutar ma'aikaci ne ɗan kwangila mai tashi, matarsa kuma sana'a take yi, dangin atamfofi da leshina, mai suna Hajiya Hauwa'u, amma Khadija da Moma take kiranta. Idan Khadija ta dawo daga makaranta ba ta yin komai, ita kuma ba ta saba da zama haka ba, sai take shiga kicin gun mai aikin su. Nan take tsayawa ta sa ido ta ga yadda suke komai. Kafin kankanin lokaci ta kware a girke-girke kala-kala. Kamar yadda Khadija take kiran da matar gidan Moma, yadda take kiranta ya zama ƙarƙashin kulawarta. Ita ma Moma tata ba baya ba, gwana ce ƙwarai wajen sarrafa abinci. Kamar kullum yau a gajiye ta dawo, kai tsaye ɗakin momanta ta nufa, sai dai ta tsaya turus. Sakamakon ganinta tana hawaye, ƙarasawa ta yi kusa da ita ta zauna tana tambayar ta abin da ke faruwa. A nan take shaida mata Alhaji Mukutar ne ba lafiya. Ta kaɗu sosai, daga bisani ta yi masa fatan samun lafiya, ta miƙe ta sauya kaya, ta dawo ta zauna, ko Islamiyya kasa tafiya ta yi duk yadda ta so zuwanta. Suna nan zaune likitan da ke duba shi ya zo. Bayan gwaje-gwaje ya tabbatar musu da cewa zazzaɓi ne kawai mai zafi, sakamakon zirga-zirgar da yake yi. Baya samun hutu yadda ya kamata. Khadija da ke gefe ta dube shi, likita kamar ya hutu kuma, ta yaya za mu ba shi kulawar da ta dace? Wani irin abinci ya kamata ya dinga ci? Ƙuri ya yi mata da idanu, take wani abu ya soki ƙirjinsa, bai taɓa jinsa a yanayi kamar haka ba, har sai da Moma ta farga da yanayin da yake ciki. Ta yi gyaran murya sannan ya ankare ya kama kame-kame da murmushi ya furta, Hajiya baƙuwa kuka yi? A takaitance ta yi masa bayanin Khadija, duba da cewar bayan kasantuwarsa likitan gidan suna da alaƙa ta jini. Jinjina kai yayi tare da nuna cewar ya gamsu, ya juya yana dubanta. Karama da ita amma akwai wata irin nutsuwa tare da ita. Ya ayyana hakan a zuciyarsa. Ajin ki nawa? Ya samu bakinsa da furta tambaya. Aji na ɗaya, matakin gaba da firamare. Jinjina kai yayi yana mamakin wayanta. Wato Khadija idan aka ce rashin samun hutu ya haɗa abubuwa da yawa, ciki kuwa har da bacci. Bacci na da muhimmanci sosai ga lafiya. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da jikinmu ke amfani da shi domin kasancewa cikin ƙoshin lafiya a kowace wayewar gari. Wato shi ma yana ɗaya daga cikin sabis da jiki ke buƙata a kullum. A lokacin hutu da barci ne ciwo ko rashin lafiya suka fi warkewa, shi yasa wasu magunguna ke sa barci, shi yasa kuma ake kwantar da wasu marasa lafiyar. Abubuwan da rashin isasshen bacci kan jawo na da yawa.
Waɗannan sun haɗa da ciwon damuwa, yawan haɗuran ababen hawa, yawan samun faɗa tsakanin ma'aurata, rashin samun nutsuwa a makaranta, ko rashin samun nutsuwa a wajen aiki idan mutum ma'aikaci ne, da yawan gyangyaɗi a wajen aiki, akwai kuma ƙiba da ciwon zuciya da sauransu. Ba zan iya ce miki ga abin da aka ware musu ba, amma yana da kyau ka yawaita cin kayan itatuwa tare da motsa jiki. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, ya dinga kwantar musu da hankali, daga bisani ya ba su magungunan da zai yi amfani da su. Ya yi musu sallama ya tafi. Tunda likita ya tafi yake tunanin fuskar yarinyar da ya gani gaba ɗaya ta tafi da nutsuwarsa. Yana sanin wace ce ita, akwai wani ɓoyayyen abu da yake ji a kanta. Masu iya magana kan ce mafarin da asalinsu mutanen wata riga ne da ke cikin ƙaramar hukumar Doguwa ta cikin jihar Kano. Garin Doguwa gari ne da Allah ya albarkace su da manyan 'yan boko da ma'aikatan gwamnati. Tsohon gari ne mai matuƙar tarihi, ga su da albarkar gona da kiwo. Akasarin mazauna garin duk zuwa suka yi. Akwai mabambantan yaruka da yawa, amma Fulani sun fi yawa. Cikin garin Doguwa daga hagu wata babbar hanya ce da ta kasu uku. Hanyar tsakiya ita za ta kai ka cikin asalin garin Doguwa, hagun kuma ita za ta kai ka garin Sarmawa, wanda akasarin mazauna garin mahauta ne. Hanyar dama in ka miƙa ita ke ɗauke da siririyar hanya wadda za ta wata riga mai suna rigar Amadija. Nan ne asalin garin su Khadija. Riga ce da ta tara mutane masu haɗin kai da ɗumbin kayan alkhairi tun tale-tale. Akwai su da albarkar kiwo da kuma kyautatawa baƙinsu. Haka iyalansu sun taso kan kyakkyawar turba. Amadiji shine mahaifin Modibo, mahaifin su Khadija. Mutum ne mai dukiya amma Allah bai bashi haihuwa ba, har ya fidda rai da ita. Sai kuma aka haifa masa ɗa namiji, ya sa masa sunan mahaifinsa Ibrahim, su ke kiransa da Modibo. Haihuwar Modibo ta haddasa ƙyashi ga dangin mahaifinsa domin sun gama yaƙinin su za su gaje shi. Modibo ya taso cikin kulawar mahaifa har zuwa komawarsu ga Ubangiji. Suka bar masa tarin dukiya, daga nan fa dangin mahaifinsa suka tasa dukiyarsa gaba sai da suka ƙarar da ita. Sai kuma suka wofintar da shi. Haka ya dinka faɗi tashi, sa da saniya kaɗai ya tsira da su. Su yake tatsar madara ya sha ya kuma shiga cikin garin Doguwa ya saida na saidawa. Allah kuwa ya sa masa albarkar kiwo, nan da nan ya haɗa garke mai yawa. Yakan ba da shanunsa haya a yi huda da su a bashi kuɗi. Shigar da yake garin Doguwa ya sa masa sha'awar karatu, amma da ya nemi danginsa su kai shi sai suka gwale shi. Sakamakon rigarsu babu mai karatun boko, ya haƙura yake yin na allo. Kafin ka ce me ya zama matashin Bafulatani da Fulani ke ji da shi. Ya so yin karatun boko amma Allah bai nufa ba. Haka ya haƙura har lokacin da ya mallaki iyali na kansa. Sai dai ya zama cikakken malamin addini sakamakon yawon neman ilimi ba inda bai zaga ba. A halin yanzu babban amininsa mahaifinsa yake zaune a matsayin limamin garin. A gurinsa ya yi karatu na shekara 2 da zai dawo ya bashi ɗiyarsa aure, ita ta zamo masa matar fari. A rigar Amadija, Modibo ya zamo tauraro mai haskawa, shine shugaba kan tafiyar rigarsu, yana taimako sosai da sosai. Ibrahim Modibo shine mahaifin su Khadija, cikakken Bafulatani mai tarin dukiya da albarkar kiwo, mutum ne mai addini da tsantseni wajen kyautatawa 'yan uwa da maƙota. Matansa na aure guda 3 ne, kuma suna zaune lafiya cikin aminci da haɗin kai. Haka ma yaransu kansu a haɗe yake saboda haɗin kan yaransu ko 'ya'yansu ba sa iya tantance wacce dukiyar wane ce ta fannin amfanin gona da kiwo. Sa'adatu da suke kira da Inna ita ce matarsa ta farko kuma ƙanwa gare shi, matsayinta na ɗiyar aminin mahaifinsa. Tana da yara guda 5, Alhaji Abubakar shine babba, yanzu haka yana zaune a cikin garin Kano da iyalinsa. Babban ɗan kasuwa ne, sai Umar shi ma da iyalinsa, malamin makaranta ne, sai Usman da Aliyu waɗanda suka kasance tagwaye, su ma duk sun yi aure, daga nan haihuwar ta tsaya mata. Halima ita ce matarsa ta biyu, yaranta 4, babban namiji ne, sai sa'an Umar mai suna Mustapha, sauran masu bin su duk mata ne, Mariya da Shafa'atu da Fatima da kuma Maimunatu duk sun yi aure sun hayayyafa suna nan zaune cikin garin nasu. Auro matarsa ta biyu ne dalilin samar da makaranta a rigarsu. Halima suna kiranta da mama, 'yar asalin Kano ce, kuma ba laifi ta yi karatunta iya matakin aji 3 ƙaramar sakandare. Lokacin da aka kawo ta, take haɗa su Abubakar tana koya musu karatu. Hakan ya sa Modibo ya ji daɗi ya soma wani tunani don bunƙasa rigarsu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin Su.
Mallakar Sana S Matazu.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba,